Akwai ɗan uwa da muke tare da shi, Allah ya masa rasuwa satin nan da ya wuce. Ana kanin El Samad, ana ce da shi Asfiyan El Samad. Ya da yawa yawa abokinku ne, na san yawanci duk wani dai matashi a nan garin to yana da alaƙa da shi. Galibin wani ahli sunna ƙwarai da gaske, muna tare da shi a cikin tafiya ta sunna, kuma yana ƙoƙarin halartar karatuttuka daidai gwargwado. Allah ya masa rasuwa ta haɗari da ya yi a garin Kaduna, irin motar fuji'a ɗin nan, mutuwa da ba a tsammani. Ya tafi ɗaurin aure, kuma Allah ya ɗauki ransa a can. Wani ya zo, ɗan uwa ne wallahi mai himma, ba na manta a can a Sharaɗa gidansa, makocina ne. Wata rana ya zo yake ce min da ya tare, ya ce, "Malam, dan Allah ka zo ka ga gidana, ka yi min addu'a da fatan alkhairi." Na ce, "To ba laifi, insha Allah an samu lokaci zan daɗa aikowa." Ya ce, "Da Allah malam, masallacin Juma'a ana cika, ina so da Allah a samun lasifika a ƙofar gidana, ni zan ringa kula da ita. Ina so na ga mutane suna zuwa suna sallah a ƙofar gidana." Gidan nasa fa a bayan masallaci yake, da yake masallaci ita ƙofar gidansa. Wato yana da ƙoƙari, duk waɗanda suke tare da shi sun sani cewa wato matashi ne na kirki cikin matasa da muke da su 'yan kasuwa 'yan masa. Kuma muna taziya ga dukkan 'yan uwansa da wanda muka sani da wanda mu sani ba. Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna mu komarsa. Ga kimtsawa, ita mutuwa ba ta da lokaci, ba ta da sallama. Yawwa, babu abun tausayi irin mutuwa ta ɗauki mutum a lokacin da baya tsammani. Kana cikin ganiyar harkar ka, lafiyar ka kalau, ba ciwo, ba zazzaɓi, ba komai. Malishi washe gari za a yi da daddare, ce bari ya fita ya kai ziyara wajen wani ɗan uwansa, kwastomansa. Da ya ce a zo mu je in ɗauke ka, ashe ajalinsa ne. Suna zuwa waje, wani ya je ginda ya musu yayyo kansu, aka kashe shi dai ya rasu take, wasu kuma sun ji ciwo a cikin motar. Ba tsammani ba aune, ɗan uwa sai dai kawai tarar da kansa ya ji ana masa tambayoyi. Allah ka ba mu mutuwa akan sa'a. Shi sa kullum kowa ya zama yana cikin shiri kullum. Kar ka yadda ka bar wani minti ɗaya wai ka sake wai baka kimtsa ba. Kullum ne yan wurdanka da ka saba kana yi, karatunka na Alkur'ani, aikin alherinka, kawai ka ci gaba da harkokin Allah. Yau ma amma ana tare da Allah, kuma kullum ka ɗauka zaka zai iya yiwuwa ka tafi. Dama Annabi ya riga ya gaya mana hadisin dan Umar, ya ce masa in kai fa gari ya waye fa kar ka ɗauka, kar fa ka ɗauka da kai za a yi yamma. In ku ji kai yamma fa yanzu nan, kada mu yadda mu ɗauka wai garanti gobe da mu za a yi asuba fa, ba lallai ba ne. Da yawa wallahi akwai waɗanda tare aka yi komai da komai da su, amma mutum yana kwanciya shi kenan labarin sai ƙare. So abun akwai abun tausayi, muna fatan Allah ya gafa. Wannan ya ce yana neman addu'a bisa wani abun da ya same shi, so muna fatan Allah ya baka ko ya yaye maka. Allah ya yi mana duka. Wannan ce yana neman addu'a da ta yan uwa musulmi dangane da wato Allah ya jarrabe shi da ciwon ido warkewa. Allah ka ba shi lafiya, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, Allah warkar da kai. In ka samu ka zo ka samu Malam Ikirma sai kai insha Allah, Allah ya baka lafiya. Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Wai mahaifinsu ne ya rasu, amma suna can suna ta karɓan kuɗin fansho ɗinsa har yanzu ba su daina karɓa ba. Wai ya halacci? Bai halatta ba. Da zarar ya rasu shikenan ya ƙare. So ka bai halatta ku ci gaba da karɓan kuɗinsa ba bayan ya mutu, kuɗin fanshonsa bayan ya mutu, tunda yanzu babu mai kuɗin. Yawa, sai dai in da a watannin da akwai watannin da yake bin gwamnati ba a biya shi ba. To ita haram fa tana da haɗari. Yawa, kuma kuɗi daɗin ci ne da su, da na halal da na haram. So a kiyaye, kar mutum ya yadda ya shigar da wani kwabo Da ba nasa ba cikin, ba ni sunan shi, ya shigar da shi cikin cikinsa. Akwai za ku yi wannan kuɗi ku tattara su, ku mai da su ga hukumar da yake aiki. In daraktan gurin ko ciyaman ɗin gurin ya ce ya bar muku shi kenan, ku je ku yi masa wani aikin alheri da shi. Amma bai halatta ku ci gaba da cin wannan kuɗi na fansho bayan babanku ya mutu ba. Wai a kai za a tambaya ya ce akwai hadisin da ya ce a durƙusa wa wani. Durƙuso gargajiya ne, al'ada ce, ba shine gaisuwar musulunci ba. Musulunci an ce ya kace mutum assalamu alaikum, ko kai mai musafaha, ko kai mai sallama. Amma tsugunawa wannan al'ada ce ta Bahaushe, Bafulatani, kuma ta ci karo da al'adar addini, so ba a yi, kuma ba shine girmamawa ba. Girmamawa shine ka yi wa mutum abin da annabi ya ce kai ma. Babu wanda ya fi manzon Allah girma da matsayi, babu. Amma ba a taɓa zuwa an gaishe kuyawa ma irin ɗan sunkuya ɗin nan da a gaida mutum a ɗan sunkuya a naɗe, ya hana. Ko mutum ya zo za ka gaisa da shi, yana ta wani dan, yana ta wani makalewa, wai shi bai zai baka hannu wai don girmamawa. Ya ce maka? Duk wani wanda ya zo zai gaisa da wani wai ya ƙi ya miƙa masa hannu, kada ya taɓa ɗaukan addini ya yi. Gargajiya ce kurin kai. Yana makalewa, yana ƙasa ƙasa, bare ba da hannu ba. To in ma kana yi, kar ka ɗauka addini kake ba, ba ka da lada ko ɗaya. Da ma ka miƙa masa hannun kuka gaisa, annabi ya ce duk wanda ya gaisa da ɗan uwansa kafin su rabu, Allah ya yafe musu zunubansu. In kuma ba za ka miƙa masa ba, wannan dai ya rage naka, amma dai ba addini ba ne durƙuso da wani makalewa da sunkuyawa da ƙin hannu ku gaisa, ba haramun ba ne, ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Musamman ka tuna da wannan hadisi cewa duk musulmi in ya gaisa da ɗan uwansa musulmi kafin su rabu an yafe masa zunubinsu. To wannan hadisin yana da daraja ƙwarai da gaske. So a daina shigar da gargajiya a cikin harka ta ko malinta ko na makamancin wannan. Ko kawai sai dai yana kuna lafiya, kuna lafiya, ko an zo za a gaisa ana abin yana haka. To ya gashi fa wai me kun ya miƙo hannu a gaisa, kuna nan kalau dai ko haka ɗin lafiya kalau ya himma ka ne, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Su sahabbai murna suke ma su gaisa da annabin, su ji laushin hannunsa, su ji ni'ima. Amma dole sai mun yi haƙuri, akwai al'adun da mun tashi tsundum a cikinsu, kawar da su kai tsaye ba zai iya yiwuwa ba. Amma dai karatu yau da gobe, generation yana canjawa. Yanzu ni da kai da mu da 'ya'yanmu mun san za mu yi ta musafa. Ka taɓa tsammanin wai reni zai shiga. Hanyoyin da za a shigar maka da reni suna da yawa, ba ta nan ba. Yawwa. Wannan ya ce wai idan akwai majalisa a ƙofar gidansu ko a wani guri, in kai musallama ɗaya ta isa ko kuma kowa sai an bi shi an yi sallama? Majalisa ce, can tsibirinsa daban, can tsibirinsa daban, to suna buƙatar kowa kai mai sallama. Menene sahihancin hadisin da yake cewa wanda ya tuna da rana haihuwa ta zan tuna da shi ran tashin kiyama? Me yasa ba ku yi tambaya ba sai a watan Maulidi? Hadisin yan Maulidi ne, hadisin yan Maulidi ne. Mun sha faɗa muna maimaita, Maulidi dai bid'a ne, ba zai canja sunansa ba. Yawwa, yana nan akan bid'arsa. Yawwa, duk kwaskwarimar da za a yi masa kuma wallahi bid'a ne, ba addini ba ne, ba shari'a ba ne ba. Ya kamata mutane su gane. Ko Allah dai sauƙi, Allah sauƙi. A gaya wa mutane gaskiya. Wato illar mutum ya mutane kwana, ko dan mutum wai a ce wai kowa yana tare da shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wai a ce wai kowa naka ne, ba zai yiwu ba. Amma amana ga malami da ya zama malami, ya fita fili ya gaya mutane gaskiyar abin da ya fahimta tsakaninsa da Allah. Kurin ya kafa hujja da dalili, ce ga abin da ya fahimta. In wani ya fahimci saɓanin nasa, ya zo ya faɗi wani abu da ya yadda da shi da dalilai da hujja. Amma a ta barin mutane cikin duhu, sai an yi nisa an yi tafiya, a ta komowa baya. Wannan ba daidai ba ne. Ko a faɗi wata magana ka kasa gane wani dama ya riga ya gaya mana, kuma ko a wajen Allah ka fita. Amma magana dungu, mutum ya dungu ya wani kwana, duk bata taso ba. Kuma mutum ya faɗi abin da ya imani da shi. A shi yanzu wanda ya da maulidin ba yana faɗa ba a garin nan, mun ji a rediyo wani ya ce duk wanda baya maulidi kafiri ne. Ni da kunne na ji a gidan rediyo yana faɗa, duk wanda bai yi maulidi ba kafiri ne, haka ya faɗa. To kaga ai shi abin da ya mana, kai kuma sai ka ce bid'a ne, shikenan.
Ka kafa hujja, ka faɗi bayani da sauransu. Maulidin nan an san yaushe aka fara shi, an san su suka fara, an san meye dalilin da yasa suka fara shi da waye waye da sauransu. So muna fatan Allah ya ganar da mu. A yi ta gaya wa mutane gaskiya, saboda yara masu tasowa, in aka yi shiru ba a cewa bid'a ne, yara za su taso su ɗauka sunna ne. So a ta faɗa, wani yana ganin cewa an ta faɗa, a yi shiru a ƙyale. A ba za a ƙyale ba, tunda suna yi sai an daɗa maimaita. Yawwa, in sun yi za a ce bid'a ne, in sun daina yi sai a shiru. Yawwa, shikenan. Kalan mu je mu yi shiru, yaran mu su ji ba a faɗa ba su ɗauka sunna ne. A'a, bid'a ce maulidi, ba addini ba. Alawan zai ce ina jin dai wani cin hanci ne ake bayarwa a wajen aiki. Wai sai ya ce me halaccin wai return da yake kaiwa mai gidansa ko wanda ya tura shi din? Kaga ya ce allowance, amma ina nufin kamar an tura ka wani wuri ne da ake dan samun wani kamama kenan. Ka san haka ake, an tura ka wuri mai maiko da ake samun abubuwa, yake halal yake haram, to sai wanda ya tura ka din, to da kai da shi din duk haram kuke ci duka. Duk wanda ya je wajen aiki aka bashi wani kuɗin da ba halal ɗinsa ba ne, wai wani albarka to yana tara kansa masifa ne. Kuma wallahi yana da lokaci, yanda ka ga wannan kujerar ba kai ba ne, wani ne, ko za ka gama ci kuma ka fita ka koma. To ballantana wani ya zo kana karɓa, kana tura masa wani abu. Kar ma ka ci kuɗin da ba halal ɗinka ba ne, amma abin da aka baka ba roƙa kai ba, kuma halal ɗinka ne, guminka ne, halal ne ka karɓa. Amma mutum a je a tura shi wani wuri saboda ana ba da cin hanci, to da kai da shi ɗin duk salt kuke ci. Kuma wannan yana faruwa da yawa. Akwai waɗanda za su zo su tura ka wuri ana baka haram, su ma kana tura musu, kana feeding ɗinsu haram ɗin, wanda wannan bai dace ba. Hatta jami'an tsaro da suke zuwa wurare da ake tura ake operation ake karɓan kuɗin mutane, return suke bayarwa, su da kansu suke faɗa, wanda wannan zalunci ne. Ko a je a ta sa mutane a ce ku kamo, in kun kamo kuna da percentage. Yanzu an tsaro suna bin mutane suna kama mutane, wai ana cewa duk wanda ka kama in aka ci taronsa to kai ma kana da kuɗi a kai. Shi yasa kake suna da ƙoƙarin kama mutane, har mai keke suke kamawa saboda zalunci. Wallahi za ku yi ku gama, lokaci ne. Wallahi a kama mai keke, a kama mai kura, a kama mutum ya ɗauko matarsa a goye zai kai hawa da wanda bai san sauka ba, ya zo ya ta wulaƙanta mutane, kuma an ɗaure musu gindi ana ta ba da kuɗi. Kuma in an je duk abin da aka yi takarda suke rubutawa, to wani na wani lamba kaza, wallahi haka ake, na kamo mota kaza lamba kaza, duk tarar da aka ci ya rubuta, in an zo a ba da balance a cire masa nasa. Wannan haramun kuke ci wallahi, kuma zalunci ne wannan. Ku ta cutar mutane, ku ta zalunci. Wai duk ma'aikata yanzu a garin nan, wai mutum wai sai ya kama kawai su ce wai ka bashi kuɗi, wai ka bashi kuɗi. In baka bashi ba kuma ya je a daure mai gindi ya ma wulakanci, ya maka rashin mutunci. Ku ci da yawa ko ku ci kaɗan, duk wanda ya karɓi kuɗin wani mai abin hawa akan ko wani mai gidansa ya tura shi ya wulaƙanta wani ya karɓi kuɗin wani, da kai da mai gidan naku wallahi sai kun haɗu kuna tsinewa junanku a wutar jahannama. Kwabo ɗaya wallahi tallahi kuka ci, ai lokaci ne, duk abin da mutum yake gani lokaci ne, mutum zai iya gama. Za ka ci, za ka sha, za ka hau mota, za a zuga ka, za ka gina gida, za ka yi ritaya, ba yanda ya ka tabbata akan wannan kujerar, ko ba ka ba? Amma mutum uniform yake sawa, dole akwai ranar da shi da kansa ya cire uniform ɗin. So gwana shiga wannan kwanan ba. Har yanzu mutanen mu fa ba su kware akan harkar ma tuƙi, in an ba da nan hannu a tsaye da nan, a tsaye da nan ba da sauransu ba. Kawai sai ga wasu na zaune a gindin bishiya, kana tsallakowa sai a taho da gora a tsare ka. Wani abu sai garin nan, ƙauyanci da rashin wayewa na fitar hankali, saboda an mai da mutane ba su yi karatu ba su waye ba. Ba a wannan ka hana shi ya laifi, idan yayi ka ce kai kai kuskure, kar ka koma baya, kar ka sake tsayawa nan. Ba wai kawai a sai a fusge makullin mashin ɗinka, ko kuma kawai kuma jahili ya zo ya shiga maka mota. Wa ya ce ka shiga motar wani? A wace doka su kawai aka sa shi wai ya cire matar? Wallahi babu wata doka da ta ce wai mutum ya ɗauko matarsa zai kai ta unguwa ko zai kai ta asibiti, kawai wani jami'in tsaro wai ya zo ya ce wai matar kawai ta fita ta koma baya, shi ya zo ya zauna a gaba. Wa ya faɗi wannan? Wa ya faɗi wannan? A ina aka su bayani ko alƙalan su su bayani? Wannan cin mutuncin ɗan adam ne. Ko uwarsa a mota, wallahi sai a sauke ta, sai a ajiye ta a waje ko kuma a maida ita baya, kawai sai wani ya zo ya shiga, sai kai ta tuka shi daga nan har Gwarzo ku tafiya ku. Ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku ji tsoron Allah, kada mutum ya ci haram a rayuwarsa, ko kuma ku mutum ya yi. Idan ka yi kai kuskure, ka zo ka ba su haƙuri.
Amma mutum ya zo kurin dan mai babur ya yi laifi ɗaya akan kuskure bai sani ba, sai a karɓi 5,000 a garin, 5,000 a irin halin da ake ciki. 5,000 duk kallonsa, wallahi shi gaishe shi ma za a yi, kuma ya karya dokar kuma ana kallonsa. Hadha zulm, wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga waɗanda suke kula da hakkin ɗan adam kuma da waɗanda suke manya ne su rinka jan kunne akan irin wannan abun da ake, ana fusatar da talakawa, ana cutar da su, wanda wannan ba daidai ba ne. Ga shi jami'an tsaron nan, mutum ya je ya shiga abin da bai shafe shi ba, haka kurin wanda ya kama da wanda bai kama ba, kawai kawai wani sai zai ce wai ka ba takardu. Sai ya ɗebo tarkace gaba ɗaya na motarsa, duk takardu sai ya haɗa masa ya loda masa. Ya ce ka lallai malam akwai kula da takardu, kuma duk sun yi expire, amma bai iya ganewa ma ya yi expire ba. Ya ce wallahi da bil ɗin NEPA da wani takardun asibiti na da wane ne duk na haɗa masa na bashi. Ya ce Allah kiyaye hanya, Allah ya tsare. Bai iya gane wacce ce mai yi ba, wacce ce ba ta yi, kuma bai zai iya ma gane wannan takardar ta mota ne ko ba ta mota ba, saboda me? Ba aikinsa ba ne ya shiga, ba aikinsa ba ne ba. Allah gyara halinmu. Muna fatan Allah kiyaye mu, Allah Ubangiji ya kyauta rayuwar mu. Ba Allah manyan ma ana ko shugaban kasa ko gwamna in yayi kuskure ba ana yi mai bayani ba, ballantana mai tsayawa bakin titi, duk wanda ya ba daidai ba a gaya masa, ko ba haka ba ne ba? Allah ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.